Nawa ga watan? 29 ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya cikinsa da rahama, a wannan yammaci na ranar Talata a 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdulazim ibn Badawi, Allah ya masa rahama, ya rubuta. A wannan shine darasinmu na 33 a cikin wannan littafi mai albarka. Sannan muna magana akan abubuwan da ya shafi limanci. Muna magana akan abubuwan da ya shafi limanci. Mun zo gabar da take magana akan gabar da muka tsaya shine gabar wato umartar liman da aka yi da ya ringa sauƙaƙa mutane, kada ya ringa tsawaita musu sallah, ya ringa sauƙaƙa mutane. Mun karanta hadisin idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabir fa idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha. Wannan shine hadisin da muka karanta a satin da ya gabata a ƙarshe. To yau mun zo gabar da take magana akan italatul imamin raka'atul ula, tsawaitawan liman ga raka'a ta farko. Misali, yanzu mutum zai yi azahar ko zai la'asar ko zai magriba ko isha'i ko asba, to raka'a farko ana son tafi tsayi sama da ta biyun. Ta farko tafi tsayi sama da ta biyun. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: لقد كانت صلاة الظهر تقام فيذهب الذاهب إلى البقيع فيقضي حاجته ثم يتوضأ ثم يأتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى مما يطولها. Wannan hadisin ya zo cikin Sahih Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad kanat salatu dhuhri tuqam. Haƙiƙa sallar azhar tana kasancewa an tayar da ita, ma'ana sai a tayar da sallah a zamanin Annabi sallama, sallar azhar. Fa yadhhabu adh-dhahibu, sai mai tafiya ya tafi, ila al-baqi'i, zuwa ga makabartar Baqi'a. Wanda ya je Madina, daga Madina zuwa makabartar Baqi'a kila zai tafiya minti 5 ko na makamanta haka. To mutum sai ya je can kuma ya dawo, fa yaqdi hajatahu thumma yatawadda, ya gama biyan buƙatar sai ya dawo ya yi alwala. Thumma ya'ti wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi raka'ati al-ula mimma yutawwiluha. Amma manzala sallama yana nan a raka'a farko saboda tsawaita ta da yake yi. Kaga Annabi sallama yana dogon karatu a raka'a farko ta sallar azhar. Wannan shine abin da ake so a gaya ma. Tana daga sallon da ake tsawaita karatunsa, mutum ya je baki alal akalli yanzu bari a gaya ma, mutum ya je gwargwadon police station ya dawo, ya gama biyan bukatarsa can, ya alwala, ya shigo masallaci, amma ana raka'a farko. Ka san dai ko bakin titin na aka ce ka je ka dawo ka yi alwala, ka san an yi tsayin karatu, ko ba haka ba? Wujubu mutaba'ati al-imami wa hurmatu musabaqati. Wajabcin bin liman, abinda ake nufi da wajabcin bin liman, sai yayi zakai.
Wajabcin bin liman da kuma haramcin riga shi yin wani aiki daga cikin ayyukan sallah. Duk abin da za ka yi na sallah sai liman ya yi sannan za ka yi. Da alamun gane wannan? عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا رفع فارفعوا. Wannan hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, kadai an sanya muku limami ne don ku koyi da shi, ma'ana sai yayi sannan za ku yi, ba za ku ringa yi tare da shi ba kuma ba za ku riga shi ba. Isa za ka ana cewa a sallah akwai kanin liman. Shi kanin liman shine wanda sai liman yayi yake yi. Akwai sa'an liman, shine wanda suke yi a tare. To sannan kuma akwai yayan liman, shi kuma shi yake riga limami, to shi wannan bai da sallah. Mun gane? To kada an sanya muku limami ne don ku yi koyi da shi. Sai ce fa idza kabbara fakabbiru, idan liman ya kabbara ku yi kabbara. In ya ce Allahu akbar ya shiga sallah, sannan kuma za ku ce Allahu akbar ku shiga sallah. Wa idza sajada fasjudu, idan liman ya sujuda sai ku yi sujuda. Shi yasa za ga ingantaccen hadisi cikin Bukhari, Albara ibn Azib yake cewa in manzon Allah ya dago daga ruku'u, ba ma sunkuyawa mu tafi sujuda sai mun ga goshinsa ya je ƙasa. Su suna tsaye sannan sai su bi shi. Haka sahabbai suke bi. Idan manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu aka gama, to ba sahabin da ke sunkuyawa sai sun ga goshin annabi ya je ƙasa, sannan su ma sai su je. Wannan shine cikakken koyi da limami. Da alamun gane? Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago ku dago. Ba a dagowa kafin liman. Allah sa mun gane. Sai dai ba a dagowa kafin liman, sai liman ya dago sannan zaka dago. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala: amma yaksha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imami an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin aw yaj'ala Allahu suratahu surata himarin. Annabi sallallahu alaihi ya ce amma yaksha ahadukum, ashe ɗayanku baya jin tsoro, baya jin tsoro, idan rafa'a ra'sahu, idan ya ɗago kansa daga ruku'u ko sujuda, qabla al-imami, kafin liman, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya sanya kansa ya zama kan jaki, aw yaj'ala Allahu suratahu surata himarin, ko kuma Allah ya sanya sura sama gaba ɗaya zama surar jaki. Ba kwa jin tsoron wannan, shi sa kuke riga liman ɗagowa? Ma'ana duk mai ɗagowa kafin liman ya ɗago, to wannan wa'idin yana nuna cewa abin da yake yi haramun ne. Domin ba yadda za a ce za a yi ma masko, ma'ana a shafe kanka ya zama irin kan jaki, ko a shafe surarka ta zama surar jiki in ba wani mummunan laifi kai ba. Wannan can da Allah ya ce fa kunna lahum kunu qiradatan khasi'ina, sai Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin. Wannan yana abin da ke aikata kaba'ir ne. To da haka ba za ka dago daga ruku'u ko sujuda ba sai liman me ya dago. Ba za kuma ka yi sujuda ko ruku'u ba sai liman yayi me yayi, saboda an sa ma limami ne dan kai koyi da shi. Amma haka za ga waɗansu suna yin sujuda tare da liman, ruku'u tare da shi, ɗagowa tare da shi. Wannan na iya sa ka rasa ladan sallarka, ka rusa sallarka gaba ɗayanta, saboda kaɗai an san limami ne don ai koyi da shi. Kuma wannan ne ke nuna ma cewa al'umma, kamar yadda ba a saba wa shugaba a sallah, to haka kuma ba a wato al'umma ba ta gyaruwa sai da mai, sai da shugaba. Al'umma ba ta gyaruwa sai da shugaba. In al'umma ta rasa qiyada saliha, Aka rasa shugabanci nagari, to daga nan al'umma ta lalace, ta lalace. In ana so al'umma ta gyaru, to manya su gyaru. In manya ba su gyaru ba, to na ƙasa ma ba za su gyaru ba. Yanzu Najeriya, duk wannan kukan da ake yi, me ya ja matsala a Najeriya? Rashin shugabanci. Kuma wannan rashin shugabancin ya fara tun daga cikin gida. Za a ga mutum da iyalinsa amma ba ya iya kontrolin su. Da an kai kimar da mai unguwa da mai gari da dagaci da hakimi suke da shi, zaka sha mamaki. Sun isa su tsawatar a cikin al'umma. Amma yanzu ba, da limamin unguwa ma ya isa ya tsawatar a cikin al'umma, amma yanzu ba, saboda su shugabannin ba al'umma ce a gabansu ba, da haka su ma al'umma sai suka zama ba shugaban nasu ne a gabansu ba. Akwai wata magana da ake faɗa, aka ce duk inda ka ga wato duk inda ka ga da babba da ƙarami ana cin dunduniyar juna, to manyan banza aka fara samu, sannan aka samu yaran banza. Ku kula da lokacin muna yara, za ga babba guda ɗaya ya isa zama mai tsawatarwa a kan layinku. Amma yanzu muna da wannan? Ba mu da shi, saboda babu shugabancin, babu jagoranci. Kuma sai mun gyara za mu ga daidai. Abin da muka iya kaɗai magana a social media yanzu magana wutan NEPA da ake, har yanzu ba na jin in banda wanda na ji maganarsa sosai shine NSA Malam Nuhu Ribadu, shi ne magana sosai akan harkar wutan nefan nan. Amma bayan shi kaga waɗansu manya sun haɗu akan cewa wannan rashin nefan nan zai kassara kasuwanci, zai kassara al'umma, zai jefa al'umma a cikin haɗari. Ba za su yi ba. In ma an samu wanda suka yi, ‘yan kaɗan ne. To haka sai dai Allah shirya da mu. Da haka dole ne a girmama shugabanci, shi kuma shugabanci dole ya tausasawa na ƙasa. Laisa minna man lam yarham sagirana wa lam ya'rif haqqa kabirina. Baya tare da mu wanda baya tausayawa na ƙasa, baya tare da mu wanda kuma baya bai san haƙƙin manya ba. In ana so al'umma ta gyaru, manya su tausayawa na ƙasa, su kuma na ƙasa su tausayawa manya. Allah ya tausaya mana. Man ahaqqu bil imama? To a cikin mutane waye ya fi cancantar ya zama limami? Shin kowa ne zai zama limami? A wannan zamanin za ga kowa liman ne. Wani ya zama limami ne saboda dama babansa limami ne, idan haka yana mutuwa sai ya zama limami. Wani ya zama limami ne saboda karfa-karfa, shi limanci yake so. Wani ya zama limami ne ta wata hanyoyi daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim ya ce idza duggi'atil amanatu fantadhiri sa'a. Idan aka tozartar da shugabanci, ku jira tashin alkiyama. Qalu wa kaifa ida'atuha ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sahabbai suka ce ta yaya ne tozartar da amana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace idza wusida ko idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiri sa'a. In ga ana ɗaukan al'amari ana bawa wanda bai cancanta ba, to ka jira tashin alkiyama. Alama ce tashin alkiyama kaga ana ba da shugabanci na al'umma, shugabanci na masallaci, shugabanci na sallah a gurin wanda bai cancanta ba, kawai dan ya gada. Wani yana ba da labari na irin wannan gadan. Wani yare ne, ba zan faɗi kowane yare ba ne. Mai gidan limami ne, amma ɗansa kuma da ake so limancin shi ko bai karatu ba. Muna gane? Bai yi karatu ba. Da haka sai aka samo mai ilimi aka sa a bayansa, shi kuma wannan yaron da bai karatu ba aka sa shi a can gaba. Shi mai ilimin ne zai kabbara ya yi karatu taryan taryan, in ya gama karatu sai ya ce oya, ko da ke na faɗa kai an gane. Wani ya ce oya, sai wannan shi ɗan gidan limamin nan sai ya ce Allahu akbar. Ma'ana dole ne sai ya yi limancin saboda abin nan. To musulunci bai bar limanci a kawai ba, an yi bayanin waye ya cancanci limanci. An Abi Mas'udin al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra, fa in kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum silman. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim. Daga Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai zama limamin mutane shine duk wanda ya fi karatun Qur'ani, wanda ya fi iya karatun Qur'ani, ya fi kowa tilawan Qur'ani, shi zai zama limami. Wannan shine ma'auni na farko, haddin Qur'ani. Me yasa? Dan wannan yana nuna ma kimar da mahaddata alqur'ani suke da shi. Muna gane ha? Hatta idan aka je yaƙi aka samu waɗansu sun yi shahada, mahaddacin alƙur'ani ake fara sawa sannan a sa na biyunsa, dan ma kabarinsa ya buɗe, jikin mahaddacin ƙur'ani ya fito fili. Shi sa kana so kai kima kai daraja, to ka zama kullum kana karatun ƙur'ani. Ko menene hikimar cewa a sa wanda ya fi kowa karatun ƙur'ani? Dan duk wanda yake da karatun ƙur'ani za ga bai da damuwa, abin da ke damun mutane baya damunsa, saboda shi ƙur'ani yana tafiyar da damuwa ne. Shi sa wani ce, idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhami. Wai idan kasance cikin bakin ciki da damuwa da zulumi, in kana neman maganin wannan, faqra kitaballah, karanta littafin Allah, tanju min alhami, sai ka kuɓuta da dukkan wata damuwa. Shi Qur'ani yana yaye wa dan adam damuwa ne. Shi sa kullum sai a ganka faran faran, wani sai ya ɗauka baka damuwa ne. A'a, shi Qur'anin iya daga cikin ɗabi'arsa shine tafiyan ma da duk wata damuwa, ya tafiyan ma da duk wata damuwa. Shi sa aka ce a sa limami ya zama mai karatun Qur'ani, saboda Qur'ani shine magana da yafi kowace magana. Sannan ko ba a san a ringa sa limami mai damuwa, ya rafkanuwa a nan, gobe ya rafkuwa a can, jibiya a can, amma in yana karatun Qur'ani to babu wannan damuwar, saboda Qur'ani shine afdalu dhikri. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Muna gane ha? Shi sa zaka duk mai karatun Qur'ani bai da damuwa. Na daga cikin abin da zaka samu irin alarammomin nan, za ga ba su da damuwa. Mutum bai da kuɗi bai da damuwa, matarsa ta takura mai a gida bai da damuwa, ɗansa yana kaza bai da damuwa. Saboda me? Yana karatun Qur'ani, kuma a hankali a hankali sai ga matsalolinsu sun warware saboda wannan karatun Qur'ani. Haka rayuwar take, za a gansu ba su da damuwa. Sannan kana neman ka samu tarbiyya yadda take, to ka samu waɗannan alarammomin. Za ga ƙarami yana girma babba, babba yana tausaya na ƙasan shi. Na ga wani abu da ya burge ni satin da ya gabata, sai na ga Gwani Lawan ya je Gombe, sai wannan Yahaya Muhammad Awal, Malam Yahaya Alaramma ne mai baiwar gaske, ana kiran shi Alaramma Gwani Malam Yahaya Muhammad Awal. Ga Gwani Lawan ya zo, shugaban ƙasa ne shi na masu tilawa. Muna ganewa? Amma wannan Gwani Yahayan ya ƙi yadda ya zauna a ƙasa, a zauna a kan kujera inda Gwani Lawan ya zauna. Ya ƙi yadda ya zauna, ya zauna a ƙasa, baya iya kallonsa, yana girmama shi, yana mutunta shi. Haka ake tsakanin ɗalibi da malami. Haka sahabbai suka taso suna girmama junansu, malaman cikinsu, almajiran cikinsu suna girmama mabiyansu. Muna gane ha? Amma mu yanzu ana zuwa aka samu wani falo za a zauna, ka san wani malamin ka ne, kafin ya zauna ma ka zauna, sai ka gama zama, a akar makalla a zauna a nan. Wato sai da ka zaɓi inda ya ma, sannan sai ka je ka zauna. Ina za a samu albarka? Addinin Musulunci yana so ka girmama wanda ya fi ka ko ya riga ka. Shi kuma abin da ake so shine ya tausaya ma, ya kimanta ma. In ka girmama shi, me ka girmama? Ƙur'anin da ke tare da shi ka girmama shi. Kuma Ƙur'ani maganar waye? Maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah.
Abin da yake ɗauke da shi ba gangar jikinsa girmama ba, abin da yake ɗauke da shi ne ka girmama. To shi sa duk inda mahaddacin Alkur'ani yake shine a gaba. Sallah ya ce farkon abin da za a ma hisabi a kanta, amma sai aka ce wanda zai jagoranci ka a sallar shine wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani da tilawan Qur'ani. Wanda wannan yana nuna cewa kullum masu Qur'ani su ne a gaba, kullum su ne a gaba. Muna gane ha? Annabi sallallahu alaihi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai jagoranci mutane sallah shine wanda ya fi su iya karatun Qur'ani, ya fi su tilawan Qur'ani. Fa in kanu fil qira'ati sawa, to sai aka duba sai aga wanda za a yi wa sallah duk aramomi ne. Wannan ya fara ga suratu Fatihatul Kitab zuwa minal jannati wan nas, wannan ma zai fara zuwa minal jannati wan nas, kaga duk sun zama ɗaya. Abinda za a amfani da shi nan kuma a bambanta su, to fa'lamuhum bis sunna, shine wanda ya fi su sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Bayan maganar Allah, maganar ta kowace magana kima da daraja ita ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da taqrirat nashi. Mun gane wannan? Fa in kanu fi sunnati sawa, in sun kasance kuma a cikin sunna duk sun yi daidai, ga su mahaddata, ga su sanin sunnar su, wato riwayatin wa dirayatin ya zama iri ɗaya. To abu na uku, abu na gaba da zai bambance shine fa aqdamuhum hijra, wanda ya riga yin hijira daga Makka zuwa Madina, wanda ya riga hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa, in kuma duk a lokaci ɗaya suka yi hijira, fa aqdamuhum silman, to wanda ya riga shiga musulunci. In ahlu sunna ne, wanda ya riga fahimtar sunna, duk suna da hadda, duk sun san hadisi, duk sun yi hijira, to sai kuma a duba wanne ne ya riga shiga musulunci. In kana dan bid'a, to wanne ne ya fara shigowa sunna, da wannan za a bambance. Shi wannan ya dawo sunna tun irin 1980 80s ɗin nan, 81, 82, kai kuma ka kai dan 2001 ne, to sai ka ja baya, wannan ya shigo gaba. Dai mana shi sa za ga akwai wani abu da lawyers suke yana da kyau. Lauyoyi za ga cewa yanda za a yi ma call to bar da safe yau, wani a mai gobe, to ya zama senior ka don ya riga ka shiga ba. Balle a ce shi ya gama 2000, kai ka gama 2005, kaga senior ka ne. Duk wani respect da mutuntawa da kimantawa dole ne a bashi. Duk wani privileges da ake ba seniors dole za a bashi. Ba inda za ka zo ka same mu ta ci barkatai sai irin cikin 'yan uwa matasa. Za ga ba dole dole ne sai an girmama mutum, dole ne sai an girmama wani. Dalilin sai aka girma shi wahalar wannan sunnar da shi sa kullum nake magana. Dattijan nan da suke yan izala wanda suka fara tun wajen 1978, 79, 80, 81, 82, 83, waɗannan suna da kimar da ko ba su karatu ba sai ka mutunta su, saboda su ne suka sha wahalar sunnar, kai kuma kake yi a ruwan sanyi. An jefe su, an kore su daga gari, an ƙwace musu mata, an tashe su da gidan haya, kai wasu ma yaƙin Mai Tatsi ne ya zo an kashe su a wannan lokacin. Za a kalli ahli sunna a ce mai ɗan tatsi ne ko mai alaka shi ba ɗan tatsi ne, zindiki ne. Amma wannan ya yadda Qur'ani, ya yadda da sunna, amma saboda kiyayya sai ga an sa an kashe su. To musulunci na girmama riganye. In wanda ya riga ka, lalle ka girmama shi, ka mutunta shi. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, kada wani ya limanci wani a wajen da yake da iko. Misali, mutum a gidansa, kaga wanda zai ya fi cancantar limanci shine wa rabbul manzili. Mun gane wannan? Sannan wala yaq'udu fi baitihi ala takrimati. Takrima shine gurin da mutum ya ajiye dan ya ringa zama, wannan nasa ne ya keɓe. To kar wani ya je ya zauna masa a wannan gurin in dai ba shi ma izini ba. Shi sa yana daga cikin wayewa, in ka je gurin mutum ya kai ka falansa, ba ka fara zama sai ya ce muku bismillah. Muna gane ha? Sannan kuma sau da yawa kana gane gurin zaman mai gida, in kaga TV a nan, to kujerar take nan ta mai gida ce. Yasa ga remote da waye na fanka da na AC da na komai ma yana nan gurin.
Kar ka je ka zauna mai a wannan gurin. Shi sa wayewa, kana zuwa gurin mutum ya shigar da kai falansa, tsaya tsaya kyam, sai ce ma akar maka Allah bismillah, inda ya nuna nan to je ka zauna. Haka in ka je office ɗin mutum sai ka jira sai ya ce ma bismillah sai ka zauna. Ba zuwa kai kawai kana zuwa ka zaɓi inda ga dama ka zauna, mai yiwa baya so ka zauna a nan. Shi sa manzal sallama ya ce illa bi idnihi, sai da izininsa. Da izininsa za ka yi wannan. Amma ba ruwan mu kawai ta ci barkatai ne. Ba tsari da ga Najeriya ba ta da tsari, haka ma ba mu da tsari. Ba tsari. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a irin wannan ƙasar, a waɗansu gurin ba za su faru ba. Ba zai faru ba. Allah ta'ala shirya da mu. Malam ya ce wa fi hadal hadithi, za mu fahimta daga cikin wannan hadithi anna sahibar dari, cewa ma'abuci gida, mai gida kenan, wal imamar ratibi, da limami ratibi na masallaci, wa nahawuhuma, da makamancinsu, a haqqu bil imamati min gairihima, su suka bi cancanta silimanci a gurin da suke, illa an ya adhana la, sai dai in sun ma izini. Misali nan mutum Mala Abbas shine babban limami ratibi a nan, to in yana nan ba wanda zai yi limanci, sai dai shine ce ma wane bismillah, amma shine yake da cancantar yayi. Let's say nan gidanka ne muka zo muka yi zumunci muka zauna, lokacin sallah yayi za mu yi sallah, to kai mai wannan gidan kai kake da cancantar kai wannan limancin, sai dai in ka ce a akar maka Allah bismillah. Da Allah mun gane me ya dalili? Yace wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, kada wani mutum ya wani limanci a gurin da shi wannan din yake da iko, sai da izininsa. Ba za ka zo ka ce ai na fika tilawa, ai na fika ilimin addini, ai mu ne nan Ahlus sunna wal jama'a. A ba zai yi ba. Masallacinsa ne, ka bar shi limanci. Muna gane abin masa kayansa ko? Yawa ya limancinsa ko gidansa ne shi ma nan abin masa kayansa, sai dai in shi ya ce ma ga ya ma izini kai limanci, shi kenan sai kai. Saboda addinin musulunci addini ne mai tsari, ba ta ci barkatai ba ne. Addinin musulunci ba ta ci barkatai ba ne. Wallahi da a ce a Najeriya asali tsarin musulunci ake bi, da yanzu mu shiga wannan kai ba ma tsarin ba. A ce shugabannin musulmi sun kiyaye abin da musulunci ya ce musu akan dukiyar al'umma da kuma haɓaka dukiyar ta al'umma, wallahi da yanzu tattalin arzikinmu ya fi na ko'ina, na arewa ya fi na kudu. Amma problem ɗin da aka samu shine shugabanninmu na arewa, dama wancan ƙyale su, suna rayuwa ne kamar ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba, suna rayuwa ne kamar ba su yadda akwai wuta akwai aljanna ba. Suna wannan rayuwar. Yanzu ba ta kai taka akwai inda in za a baka appointment sai an gaya ma cewa to nan gurin fa kayan sa gan kama da alamar gaskiya, wallahi ba za su baka ba, saboda sun san ba za a yi kashi mu raba ba, sun san ba za a juya ka ringa ɗaukan dukiyar al'umma kana ba su ba. Kai ka ɗauka wannan dukiyar kawai dukiya ce da Allah ya ce ya halatta musu, wanda aikace abin da suke nuna shi ne ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba, ba su yadda ba. Da shugabanninmu sun yadda za a yi tashin alkiyama, ai da ba su lalata Najeriya ba. Amma ina gaya ma tun 1999 ake sace dukiyar Najeriya har zuwa yau. Amma yanzu idan ka tashi za ka yi zage-zagen ka, to shugaban ƙasa ne yanzu ka zaga, ai ya samu a cikin bala'i, ai ya samu a cikin musiba. Bayan sai da waɗansu suka dinga tahowa a hankali a hankali suna ruguza ƙasar har zuwa yanzu da aka zo ƙasar ba ta da kuɗin da za ta juyar, za ta gudanar da al'amuranta, sai da bashi, sai da rance. Kuma bashin da rancen, duk wanda daga inda aka samo bashin aka raba shi ma ba za ka ji komai ba. Yanzu wani report da aka bayar aka ce gwamnoni an ba su biliyan 591, sorry, da 70, sorry, biliyan 570. In wannan figures ɗin gaskiya ne, ka je ka kalli garinku ina aikin biliyan 100 yake, amma an ba da biliyan 571. Federal government ta bayar, kaga rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Yanzu hatta shinkafa ta palliatives da ake bayarwa, wani state ɗin fa an ba su mota 90, Amma bana jin ko ƙwaya 10 an kawo unguwan nan an ci a raba talakawa. Shi yasa duk lokacin da ka zo kana maganar problem na Najeriya, waɗanda ya kamata ka sa a gaba su ne gwamnoni. Gwamna ne ba za ka ji ya ce ma zai yi gyaran burtsatse guda, wannan borehole guda 25 a biliyan 1 fa. Biliyan fa da miliyan ɗaruruwa. Don Allah, wannan gwamnan me yake so ya ci? Gyaran borehole fa biliyan 1, biliyan 1 ne ko? Da miliyan 200 ko? Biliyan 1 da miliyan 200 na gyaran borehole. Ko a zo a ce ma ga wani gwamna a shekara ɗaya ya sa furnitures na office ɗinsa a biliyan 10. Biliyan 10. Sun ma rena kuɗin kawai. To me ya ja mana? Rashin shugabanci. Da komai za a yi shugabanci mai kyau da an samu sauƙi. Da haka kuɗin satarsu ake ba dare ba rana, ba dare ba rana. To wannan shine ya jefa mu cikin wannan halin. Shi sa 90, 80 to 90% na 'yan siyasar mu su suke jefa ƙasar nan a cikin wannan bala'i, kuma har yanzu ba su daina ba. Kuma abin mamaki, kai sai ka zo ka ce wai naka ba ɓarawo ba ne, wannan ne ɓarawo. Abin da wani zai zo ya gaya ma kenan. Allah ta'ala shirya da mu. Imamatu sabi, limancin yaro ƙarami. As-sabi. An Amru ibn Salama qala lamma kanat waqa'atu ahli al-fath badara kullu qaumin bi islamihim wa badara abi qaumi bi islamihim. Falamma qadim qala ji'tukum wallahi min 'indi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama haqqan. فقال: صلوا صلاة كذا في حين كذا، وصلوا صلاة كذا في حين كذا، فإذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم وليؤمكم أكثركم قرآنا. فنظروا فلم يكن أحد أكثر قرآنا مني لما كنت أتلقى من الركبان، فقدموني بين أيديهم وأنا ابن 6 أو 7 سنين. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Abu Dawud daga sahabi Amr ibn Salama, yake cewa yayin da aka yi fatuhu Makka, yayin da aka yi fatuhu Makka, badara kullu qaumin bi islamihim, sai mutane suke gaggawa zuwa gurin manzo sallama su miƙa wuya su musulunta. Sai ce wa badara abi qaumi bi islamihim, sai mahaifina ya riga 'yan wato jama'ata zuwa ya musulunta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma kadima, yayin da suka gabato, qala, yayin da ya gabato mahaifin namu, sai ce ji'tukum wallahi min indin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haqqan, ya ce na zo muku ne da gurin manzo sallama da gaske. Fakala, annabi sai ya ce sallu salata kaza fi hini kaza, in kun koma gida ku ringa sallah kaza a lokaci kaza, sallah kaza a lokaci kaza. Fa idza hadarati salatu, idan lokacin sallah ya zo da za ku yi jam'i, falyu'adhdhin ahadukum, ɗaya ya kiran sallah, ɗaya ya kiran sallah a cikin ku, wal ya ummakum aktharukum qur'anan, wanda yafi kowa iya karatun Qur'ani da tilawan Qur'ani shine limami. Idan aka duba ga duk cikin ku ba wanda ya haddace izu ɗaya sai wani, to shine limami. Idan aka duba ga wani ne kadai ya haddace izu biyu, to shine wani. Saboda shi Qur'ani kullum abin da ke so mutane su gane, shi Qur'ani ta kowace irin hanya kake mu'amala da shi, in dai hanyar da shari'a ta yadda da shi ne, to ɗaukaka ne. Wallahi ko da fitila kake kunnawa wato masu kiskali, mana masu zama su tilawa, a ce kai ne mai kunna musu wuta ko kai ne mai kunna musu fitila, wallahi wannan ba karamar kima ba ce. Wallahi ba karamar kima ba ce. Wallahi in ka mutu da imani ba za ka shiga wuta ba da izinin Allah. Saboda me? Saboda wannan hidimar da kai da za ka yi wa Alƙur'ani. Wato shi Ƙur'ani littafi ne da wanda bai yi shi ma ba zai iya cin albarkacinsa. Ha Ƙur'ani yake. Wancan hadisin da ya ce za a sa wa iyayen mai wanda ya haddace Ƙur'ani tajul waqar, hula ta nutsuwa ta sarauta. Ana nuna su a farfajiya alkiyama ana cewa wannan su ne suka yi nasarar ɗansu ya haddace Alƙur'ani. Ka san dai lokacin da kowa zai tashi tsirara ya ganka da tufafi na sarki da hular sarki, ka tabbatar ba inda zaka je sai aljanna. To me yasa ka samu wannan? Saboda ɗanka da ya haddace Alƙur'ani. Saboda ɗanka da ya haddace Alƙur'ani. Manzo Allah ya ce shi ɗan me kuke tunanin Allah yayi zai masa wanda ya haddace Alƙur'ani?
Shine Shatibi ya ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan hani Allahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatil mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa ulahum biha jaa al-qur'anu mufassila. Shatibi ya waƙe wannan hadisin, ya ce ya kai mai karatun Qur'ani wanda kake riko, wato gaka fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan, ya kai wanda yake karatun Qur'ani kuma yake riko da shi wajen aiki da shi. Yace to kai murna, wato kai a kowane hali abun girmama ne. Yace hani an mari'an walidaka alaihima, kai murna ka ji daɗi, iyayenka a ranar alkiyama za a samu musu malabisu anwarin min at-taj wal hula, za a sa musu tufafi na haske na hula ta sarauta da kuma riga. Ya ce fama zannukum bin najli inda jaza'ihi, shi dan me kuke tunani lokacin da Allah zai zo ya saka masa saboda haddar da yayi, me kuke tunanin Allah zai masa? Sai ya ce ulaika ahlullahi wa safwatil mala, wannan su ne mutanen Allah, zababbun Allah, kuma su ne ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, ulahum biha ja'a alquran mufassal. To nan ma shi sa manzo Allah sallama ya ce wal ya ummakum aktharukum qur'anan, ai kawai a ce ma wanda zai ma sallah, wanda zai ma limancin sallah ya zama wanda ya fi kowa tilawan qur'ani da iya karatun qur'ani. Kai ka san qur'ani ba wasa ba ne, sallar na fa ita za a fara ma hisabi da ita. Amma wanda Allah ya lamunce ya wannan limancin shine wanda ya zama mahaddacin alqur'ani. Shi sa girma mahaddacin qur'ani wajibi ne, wajibi ne. In dai mutum ya haddace qur'ani to ka girmama shi. Kuma iya daga cikin kasuwancin da za ka yi da Allah shine karatun Qur'ani. Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyar da dukiyarsu a fili da ɓoye, wannan kasuwanci suke so su yi da Allah, kasuwancin da ba zai karye ba, babu asara a cikinsa. Kuma tabbas Allah zai cika musu ladansu na wannan karatun alƙur'anin da ciyar da dukiya da sallah, zai cika musu ladan, sannan kuma zai ƙara musu daga falalarsa. To shi sa kar ka yadda kana matashi a ce baka da alaka da Qur'ani, babba asara ce. Duk wani Nobel za ka iya karanta, duk wani James Hadley Chase, duk wani Nobel ka iya karantawa, ka san su. Muna gane ha? Za ka yi karanta Stillborn, Zainab Alkali, wani Concubine, za ka iya karanta Undesirable Element. Bayan kai da baka iya karatun Qur'ani ba, kai ne undesirable element. You are the real undesirable element. In ana neman undesirable element, to ka samu wanda bai iya karatun Qur'ani ba kuma bai da alaka da shi ko ta kusa ko ta nesa. Wannan shine undesirable element. Allah ta'ala shirye da mu. Fa nadaru falam yakun ahadun akthar qur'anan minni. Sai ga yaro ƙarami dan shekara 6 ko 7, ya ce da mutane na suka duba sai suka ga gaba ɗaya cikin al'umma mu ba wanda ya kai ni yawan Qur'ani. To ya aka kafa kowa karatun Qur'ani? Yace lima kuntu atalakka min ar-rukbani, saboda ina gamuwa da fataki, za su je gurin manzo Allah su koyi Qur'ani, su tawo hanya an gamu da su ni kuma su koya mu. Faqaddamuni baina aidihim, mutanen garin mu sai suka gabatar da ni a gaban su dan na fi kowa tilawa. Ba shekaru ake nufi ba, akwai inda shekaru suke zuwa. Wata riwayar ta Muslim ta ce in duk sun yi hijira a tare, to wanda ya fi kuma shekaru. Da Allah mun gane nan? Sai ce suka gabatar da ni a gaban su ina limanci. Ya ce wa anabnu sittin aw sab'i sinin, a lokacin ina ɗan shekara, wa anabnu sittin aw sab'i sinin, a lokacin ina ɗan shekara 6 ko 7. A matsayinsa na ɗan shekara 6 ko 7 sai aka sa shi zama mai limami. Da haka ya halatta ƙaramin yaro ya zama limami ko bai halatta ba? Ya halatta. To wannan shine tsarin musulunci. Dan musulunci yana ma da shugabanci ake tafiya, amma shugabancin za a sa masu Qur'ani a gaba. Manzala salama yana girmama wanda Allah ya baiwan alqur'ani. Haka sahabbai suke girmama wanda Allah ya baiwan Qur'ani a cikin su. Muna gane ha? Da haka kar ka yi wasa da wanda yake da Qur'ani. In baka iya ba, kai sauri ka je ka koya.
Dan hatta a aljanna, a lahira, mai Qur'ani yana da falala guda biyu. Na farko dai zai zauna tare da mala'iku masu rubutun wahayi. Almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramin barara. Gwani wanda ya iya karatun Qur'ani yana tare da mala'iku masu rubutun wahayi. Muna gane ha? Sannan idan an shiga aljanna, to abin da za a bambance matsayi da shi shine alqur'ani. Hadisin da ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad da wasu daga cikin ashabu sunan. Bayan mun shiga aljanna gaba ɗaya za a kalle ka a ce iqra wartaqi, karanta kai sama. Wani za ga ko izu ɗaya babu, da haka sai ya zauna a bakin gate sai mana gadi. Kuma za mu ci a arama. Muna gane ha? Fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Ƙarshen matsayin da zaka samu a sama, dan aljanna ana gane ta da bene, to ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayar da ka tsaya. To kaga hatta a aljanna in kana so ka samu kima mafi kololuwa shine Qur'ani. To ka zauna a duniya ba koya ba, baka karantawa, ba ruwanka da shi, baka mutunta masu, to ya sunanka? Sunanka a sarare. To da haka ma da ta alƙur'anin nan kwaikwayon su ake. Suka ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙari ku kamanceceniya da su ta hanyar mai koyon Qur'anin da haddace shi da aiki da shi. In ba ku iya zama da su ba, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha, ku yi ƙoƙari ku kama da su ko da ba ku zama irin su ba, dan kamanceceniya da mutanen kirki tsira ne. Ba wani mutumin kirki ko a bayan ƙasar nan irin mahaddatan alƙur'ani, mahaddata maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Iktida'ul muftaridi bil mutanaffili wa aksu, mana koyin mai farilla da mai nafila, mana mai farilla ya bi mai nafila ko mai nafila ya bi mai farilla, ya halatta ko bai halatta ba? To hadisi za su gaya mana ya halatta. عن جابر رضي الله عنه أن معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤم قومه. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Sunan Abi Dawud. Jabir dan Abdullahi yake cewa lalle Mu'adh ibn Jabal ya kasance yusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. A riwaya ma an nassanta sallar, sai sallar isha'i tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yazo zai bi Annabi sallar isha'i, bayan ya gama sai koma unguwarsu kuma sai mutane limancin sallar isha'i. Ka san dai ɗaya nafila ce, ɗaya farilla ce, kuma ka tabbatar wanda ya da Annabi ita zai ɗauka farilla, da haka can yi musu nafila, su kuma suna mai suna farilla. Kaga mai farilla ya buwa ya bi mai sallar nafila. Da mun gane? Yanzu mun fahimci cewa mai farilla ya halatta ya bi mai nafila. Wa an Yazid ibn al-Aswad annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa gulamun shabun. Yazid ibn al-Aswad ya yi sallah tare da manzala sallama lokacin shi yaro ne matashi. Gulamun shabun, yaro ne matashi. Falamma salla, yayin da suka yi sallah din, da ya yi sallah, idza rajulani lam yusalli ya fi nahiyatil masjidi, sai kuma ga wasu mutane guda biyu ba su yi sallah tare da Annabi sallallahu ba, sun koma gefen masallaci sun yi zaman su. Da mun gane? Fada'a bihima, sai manzon Allah ya kira su. Faji bihima, sai aka zo da su. Tur'adu fara'isuhuma, alfarisa suka ce nama ne da ke tsakanin wato gefen ɗan adam da kuma kafaɗarsa, naman da yake a nan gurin in mutum yana zana har motsawa yake. A lokacin da aka kira su haka suke. Muna gane? Sun tsorata. Annabi sallama ya kira su. Fakala, sai ce da su, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, me ya hana ku yi sallah tare da mu? Kala, sai suka ce, qad sallaina fi rihalina, mun riga mun yi sallar mutum a gidajenmu. Tunda mun riga mun yi sallah a gidajenmu, shi sa mu yi sallah da kai biya ma'aikin Allah. Fakala, sai ce, la taf'alu, kada ku sake yin haka. Idza salla ahadukum fi rahli, Idan ɗayan ku yayi sallah a gidansa, thumma adraka al-imama, sannan sai gashi ya zo kuma ya samu liman bai sallah ba, zai yi sallah wannan sallar da yayi. Summa adraka al-imama wa lam yusalli falyusalli ma'a, sai zo tarar limami bai yi sallah ba, ma'ana bai yi wa mutane limancin ba, masallacin za a yi sallah, to yi sallah tare da wannan limamin. Fa innaha lahu nafila, lalle wannan sai ta zama masa nafila. Waccan da kai kadai nafila ce, wannan kuma da kai da liman shine jam'i, sai ka samu wannan darajar. Ko da za ka yi sallar isha a gida, sai ka zo nan ka same mu, sai ka zo nan ka same mu, muna za mu yi sallar isha'i. To abin da ya kamata kai shine sai ka ƙyale wannan takan a matsayin nafila, sai kuma kai wannan a matsayin mai farilla. Shi yasa ya ce la taf'alu, annabi ya hana, kada ka sake, sallallahu alaihi wasallam. Musulunci kaga addini ne mai tsari. Iktida'ul muqimi bil musafiri wa aksu, matafi mazaunin gida yayi koyi da matafi, ko matafi yayi koyi da mazaunin gida, shine wa aksu. An ce mazauni gida yayi koyi, ya bi matafiyi sallah. Wa aksuhu shine ko kuma matafi ya buwa mai zaman gida. To yaya ake yi? An Ibn Umar qala salla Umaru bi ahli Makkata الظهر فسلم في ركعتين ثم قال أتموا صلاتكم يا أهل مكة فإن قوم صفر. Wannan hadisin yana cikin musannaf na Abdurrazzaq. Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa sallah Umar, ya ce babana Umar yayi sallah, mana yayi limanci, bi ahli Makka, ga mutanen Makka, ad-dhuhr, sallar azhar. Fa sallama fi rak'ataini, sai Umar yayi sallah da raka'a nawa? Biyu. Bayan sallar azhar raka'a nawa gare ta? Huɗu. Thumma qala, Umar yana yin raka'a biyu nan da ya sallama sai ya ce, sai yake cewa atimmu salatakum, ku mutanen Makka ku cika sallar ku hurhudu. Atimmu salatakum ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka ku cika sallar ku raka'a huɗu. Fa inna qaumun safrun, lalle mu mutane ne matafiya, da haka raka'a biyu za mu ku ciko taku. Ko yanzu in kai mutane limanci kana matafi, sai ce to mu matafiya ne, ku ciko sallar ku. Wannan shine sunna. To kaga ya halatta kenan mai zaman gida ya buwa ya bi matafiyi, tun daga mutanen Makka a matsayinsu mazauna gida sun bi Umar a matsayinsa na mai matafi. Ya halatta ko bai halatta ba? To yanzu abin da muke nema, shin ya halatta matafiyi ya bi mai sallah a gida? Mutum ne ya zo daga Jos, kai kuma kana zaune a nan masallacin, sai ga sallah ta zo, shin ya halatta shi ya bi ka? Idan ya halatta ya bi ka, to ya zai yi sallar? To shine za mu ji. Idza iktada al-musafir bil muqimi atamma, idan matafiyi zai bi mai zaman gida sallah to ya cika. Da haka yanzu idan ka zo limami mazaunin gida ne, kai kuma ka zo daga Jos, kaga shi raka huɗu zai yi, to ba za ka ce ani matafiyi ne bari ne biyu ba, a cikawa za ka yi, tunda haka bi sai ka cika. An Musa ibn Salama al-Hudhali qal سألت ابن عباس كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام، فقال ركعتين سنة أبي القاسم. Wannan hadisin ya cikin Irwa'ul Ghalil. Musa ibn Salama al-Hudhali yake cewa na tambayi Abdullahi ibn Abbas kaifa usalli idza kuntu bi Makka, ya zan yi sallah in na kasance a garin Makka, idan lam usalli ma'al imami, idan ban yi sallah tare da limami ba. Faqala, sai ce rakatayn, raka'a biyu za ka yi. Shi matafiyi ne ya je garin Makka, amma da ya tashi yin sallah ba jam'i ya ba, shi kaɗai yayi, sai ce masa raka'a nawa zai yi? Kaga biyu kenan. Amma in limami zai fa sai cika raka'a huɗu. Ya ce wannan ita sunna ta Abul Kasimi. Waye Abul Kasimi? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jakada. Wa an Abi Mijlaz qala, Abu Mijlaz yake cewa qultu li Ibn Umar, nace da Abdullahi dan Umar, al-musafiru yudriku rak'ataini min salati al-qaumi, ya'ni al-muqimina, atujzihi rak'atani aw yusalli bi salatihim? Abu Mijlaz yake cewa Nace da Abdullahi dan Umar, mutum ne matafiyi, sai je zai bi mutanen gari sallah, kaddara za su yi la'asar. Da ya je sun yi raka'a biyu sai jona, ya samu raka'a nawa? Biyu. Sai ya ce masa, to wannan raka'a biyun da ya samu aka yi sallama tare da shi ta isar masa, am yusalli bi salatim, ko kuma zai yi sallah ne irin tasu shi ma sai ya ci ko raka'a biyu? Fadhahika wa qal, sai Abdullahi dan Umar yayi dariya, sai ya ce yusalli bi salatim, zai sallah ne irin sallan mutanen garin. Menene irin sallar su? Shine ya ciko biyu, saboda ka bi sallah. Amma kai kadai zaka yi nawa? Biyu. To wannan shine abin da addinin musulunci yake. Musulunci addini ne da zai koya ma komai. In kaga bai koya ma ba, to kai ne baka nemi koya ba, kai ne baka nemi koya ba. Kuma rashin karatu iya daga cikin abin da ke cutar da matasanmu da yawa. Matasanmu ba su damu da ilimi ba. Sai ga mutum da katon digiri amma ba zai iya ahalari ba. Ya yi digiri ba, amma littafin ahalari ba zai iya ba. Sannan juzu amma ba zai iya budewa ya karanta ba, ba wai ya haddace aka ba, a'a, juzuwa amma ya iya karanta ba zai iya ba. Da haka ake girma. Ba wani sa muna ganin 'yan siyasan mu yadda suke yi ba. Kaga mutum ya zo ya kasa karanta Fatiha, wani ya kasa karanta la uqsimu bi hadal balad, wani ya kasa karanta qul ya ayyuhal kafirun. Tun suna yara busi ba ne, girma ya same su. Kuma su Kano ba yadda za ka ja hankalin mutanen Kano sai da addini. Da haka a garin mutum ya zo ya ce bari shi ma ya ja ayan nan, a nan zai kwafsa. Sai a gane wannan la wannan bai yi ba. Ka sa akwai karatun da kana yi an san baka taba yi ba. Shi sa da yawa daga cikin mutane sun zama bayin kuɗi. Bayin kuɗi ne, bayin kuɗi ne kawai. Kowa ya taso kuɗi, kowa ya taso kuɗi. Shi sa kuɗi za su ci gaba da ba mutane wahala har zuwa tashin alkiyama. Duk abin da ka ajiye, abin da Allah yake so saboda shi, sai wannan abin ya baka wahala. Yanzu ka ɗauko karatun boko. Yanzu lokacin da muka karatun boko primary school, a Sintilma Primary School ne, ba wani damuwa. Bayan na gama na je ne KTC, duk ba wani damuwa. Bayan na gama na je ne legal, dududu no ke biya. Amma kai dai ka san yanzu 'ya'ya uku kaɗai in aka ce ma za ka sa su a makarantar da kake so ɗan kai karatu, ka san sai ka sha wuya. Shi sa za ga iyaye da yawa first term na kowace shekara, na kowane session, shi yake ba su wahala. Ka san wannan first term ne akwai kashe kuɗi, to ya saka? Ba wanda ya saka, kai ka sa kanka. Ga na gasken da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira, ba ruwanka da shi. Shine karatun Qur'ani da karatun addini. Ba a yin karatun Qur'ani da karatun addini a talauci, sai dai so Allah ya so ya jarraba ka. Kuma ina tabbatar ma da yadda mutane suke ji da boko, suke karatun boko, haka suke ji da addini, suke karatun addini, suke karatun Qur'ani, da yanzu matsalolinmu sun warware. Kuma yadda zaka zo ka tambayi mutane, dan Allah, da makarantar tahfiz da makarantar boko ce ta foni? A ai tahfiz tafi, haba ga zancen Allah. Kuma ƙarya yake fa, wallahi ƙarya yake. Wannan kawai da baki ya faɗa. Ta inda za a gane ƙarya yake, ka bari sai ranar da ake yin tahfiz, Asabar da Lahadi na aka funi ko, to sai zama ɗansa zai rubuta WAEC ko NECO. A gurin WAEC ko NECO sai a sa extra lesson ranar Asabar da Lahadi. Da haka ɗan zai je ko ba zai je ba? Zai je. To kuma ku bari sai karatun boko ya yi zafi, sai ku zo ku ce ranar Litinin da ranar Talata akwai extra lesson na Alkur'ani, da aka je makarantar boko. Za su yadda? Ba su yadda ba. Da haka a aikace dama ɗan adam yana magana ne da harshe guda biyu, ko dai lisanul hali ko lisanul maqali. Ko dai ya fito ya ce a makarantar Qur'ani, makarantar boko ta makarantar Qur'ani, kaga ya faɗa da baki, ko kuma a aikace ka iya fahimtar me yake nufi. A aikace zaka fahimci me yake nufi. Kuma wallahi na faɗa na ƙara faɗa, da a ce za mu sa karatun Alƙur'ani a gaba Da aiki da Alƙur'ani, da matsalolin Najeriya duka sun warware. Da duka sun warware. To amma matsalar ba da gaske muke ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Iktida'ul qadiri 'ala al-qiyami bil jalisi wa annahu yajlisu ma'a. Ma'ana wanda yake da ikon tsayuwa yabi wanda yake yin sallah a zaune, kuma zai zauna ne tare da shi. Ana Aisha ta annaha qalat, an rawaito daga Aisha tace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi wa huwa shakin. Manzo Allah yayi sallah a cikin gidansa a daidai lokacin kuma bai da lafiya. Muna gane, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya. Fa salla jalisan wa salla wara'ahu qaumun qiyama. Manzo Allah sai sallah a zaune, amma mamudin suke suka sallah a bayan sa tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu, sai manzo Allah ya musu ishara ya ce ku zauna, ku zauna. Falamma sarafa qala, falamma sarafa qala, falamma sarafa qala, yayin da manzo Allah ya gama sallarsa sai ya ce da su inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, ku sani an sanya muku limami ne dan ku koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, in ya ruku'u ku yi ruku'u, wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago, wa idza salla jalisan fa sallu julusa, in yana sallah a zaune kuma a zaune za ku yi, sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas qala, an rawaito daga Anas ya ce sakata an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an farasin fajuhisha. Manzala sallama wato ya faɗo daga kan dokinsa, manzala sallama sai ya ji ciwo. Muna gane irin kamar mutum ya kuje ko fatarsa ta sale ko dai wani abu makamancin wannan a ɓangaren sa da dama. Fa dakhalna alaihi na'udu, sai muka shiga wurin sa muna duba shi. Fa hadarati salatu, sai sallah ta zo, fa salla bina qa'idan, sai mana limanci yana zaune. Fa sallaina wara'ahu qu'udan, mu ma sai muka bi shi a zaune. Falamma qada salata qala, da ya gama sallar sai ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bin, kada an sanya muku limami ne dan ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in ya kabbara ku kabbara, wa idza sajada fasjudu, in ya sujuda ku sujuda, wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago, wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Wa idza salla qa'idan, idan limamin yana muku sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'una, kuma ku yi sallah a zaune baki ɗayan ku. Muna gane ha? To wannan shine ƙarshen darasin mu a yau. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.